Garaɓasa, garaɓasa, ciki lafiya, baka lafiya. Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take, babu maganar him ko ɓacin rai. Ka biya kuɗinka na zuwa umara ko aikin haji, ka zo kana da ka sani. An tanadan muku accommodation ɗinku, an tanadan muku motar da za ta kai ku, ba maganar wani agent ya ɓata maka rai. Ciki lafiya, baka lafiya. ZZ Global Traveling and Tours, Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take don jin daɗin ku, don jin daɗin kowa. Kar ku sake a baku labarin wannan garaɓasa. Wannan haka yake. Masu buƙatar adireshin mu, muna nan a jihar Kano, Zaria Road, number 23, Gadan Lado, daura da GT Bank. Sai kun zo. Naku, namu, nasu, na kowa. ZZ Global Traveling and Tours Limited, Muzdalifa Traveling and Tours, sai kun zo.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
Na san abin da ke tafa da kai, ina neman ƙarin bayani.
Mai girma bokanya, muna buƙatar a taimake mu bokanya. Abokina ne, aminina ne, babansa ne mai unguwa, Allah ya mana rasuwa. Muna buƙatar a naɗa shi akan mai unguwanci da mutanen gari sun ƙi. Muke buƙata a yi mana aikin da za mu mallake su, ya samu wannan mai unguwanci. Ya mai girma bokanya, a taimake mu. Duk abin da aka samu za mu yi, duk sharan da aka fara za mu kafa. Mai girma bokanya, a cece rayuwar mu bokanya.
Wannan mai sauƙi ne, kamar ya hau, don ban taɓa aiki na bai yi ba.
Bokanya, in ya Allah ya sa muka hau wannan kujera, za mu miki halacci, za ki ji daɗi kamar yadda mu ma za mu ji daɗi. Me kika faranta mana, mu ma sai mun faranta miki bokanya. A taimake mu, share mana hawaye bokanya.
Sharaɗi na shine idan na ce ga yadda za a yi abu, in ba a yi ba za a ga kuskure.
Mai girma bokanya, duk abin da kika ce za mu yi, kuma ba za a kashe sharaɗi ba, za a ga saɓanin abin da aka samu ba. Za mu bi umarni.
Ya ma hau, in dai wannan ne. Ga wannan, sai tsakiyar dare a haƙa rami cikin unguwa a rufe, tashi ka ba mutane guri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Barka da.
Barka da asuba. An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Malam. Ya na ga ke ranka kamar a ɓaci.
Malam, ai dole raina ya ɓaci. Wallahi jiya ban bacci ba.
Lafiya?
Wallahi malam, wani mummunan labari ne ya zo mu.
To.
Wai kaga duk zirga-zirgar da muka yi wajen dagaci. Amma sai da ya naɗa yaran nan.
Wa?
Habu.
Habu?
Habu, wai Habu ya naɗa.
Habu?
Habu fa.
To, Allah kai kake yin yadda ka so, lokacin da ka so, ga wanda ka so.
Wannan ya isa tashin hankali a gari.
Ba tashin hankali ba ne. Haka Allah ya so. Shi al'amari na Allah, ai a tai amurullahi fala tastajilu. Shi alƙawarinsa baya tashi. Ko ba haka ba? Saboda haka abin da za mu bi da addu'a kullum. Idan shi ne mafi alheri, Allah ya zauna da mu lafiya, ya canja shi ya gyaru. Idan kuma ba shi ba ne mafi alheri, to Allah ya dubbala lamarin ne.
Malam, Habun ne mafi alheri? Kai kana ganin zai zama mafi alheri Habu? Habu fa ka duba fa, bai ma zama komai ba fa yanda ya addabi mutane ko ina. Wallahi Habu aka ce yau yanda aka ce ya zama mai unguwa yau, wallahi bunsuru ma inda shi a daura a gidanka sai ka biya masa haraji duk sati. In dai wannan ne. Habu?
Duk sati a biya kuɗin ɗan akuya?
Habu ya zama mai unguwa. Ai wallahi tallahi kaza inda ita a gidanka sai ka biya mata haraji. Muna nan da kai.
To Allah ya sauke. Abin da zan gaya ma bisannu al'amarin na Allah ne. Mu addu'a ce ta mu, sai mu bar wa Allah lamarin. Ko ba haka ba? Idan shi ne mafi alheri, to Ubangiji Allah ya gyara mana shi. Idan kuma ba shi ba ne mafi alheri, Allah ka canja mana mafi alheri. Shi kenan abin da za mu yi. Ba mu da wani abu illa haka.
To malam, tunda ka ce Allah, Allah yakan iya komai, sai ya kashe shi ma ya kawo mana wani.
Ba zancen ya kashe shi ba, ko bai kashe shi ba yana iya canja shi.
To shikenan malam, tunda ka ce Allah, shikenan sai mu fawwala lamarin.
Alhamdulillah.
Shikenan To shikenan malam, ni zan koma.
Abin da ya faskare. To.
Eh, ina nan To amin amin.
Allah zaɓi abin da ya fi alheri. Ka lafiya.
Amin amin.
Na gode.
To madalla.
Allah ya saka da alheri. Sarki. Ai shi sha'anin Allah sai shi. Bar wa Allah kawai lamarin.
Unguwa gaba mai unguwa namu, mai unguwa baya buƙatar a masarai.
Ni zan fita sai na dawo.
To ranka ya daɗe. Allah ya sa a shiga fada a sa'a, Allah ya raba ka da sharrin maƙiya.
Amin ya Allah. Idan ma akwai su, Allah ya yi maganin su.
Rai da gaske.
Eh, wannan shi zai nuna miki duk wani abu da suka yi da wani shirin su, Allah ya warware shirin su.
Insha Allah.
Sai na dawo.
A dawo lafiya, ranka ya daɗe.
Wanda zai ratsa kowa ja maka dole ne ya samo amsa, wanda ya ƙi ka kai ma Wanda ya so ka
Alhamdulillah, an samu nasara. Nasara ta tabbata. Na samu ka da muke. Gyara. Ƙara lafiya. Gyara nan gaba. Gaba salamun baya salamu. Gaba salamun baya salamu. Gyara gaba. Kai gafara daga nan.
Wakili.
Allah taimake ka. Allah ya ƙara maka.
Ba abin da za mu yi ba. Ba abin da za mu yi a rayuwa sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne ranka.
Kuma duk wanda ya nuna mana wani makirci da kiyayya, wallahi sai mun azabtar da shi.
Allah saka da alkhairi.
Duk wanda ya mana ba Wallahi sai mun rama.
Ka biya ni, kai mu komai. Gyara gaba.
Wallahi sai mun rama.
Gyara gaba.
An ƙi da an so uwar
Gyara gaba. Gangarawa. Ku tashi. Ku tashi. Ku daga. Kowa tashi. Haikawa. Bari a gyara zama, koma zauna. Koma zauna. Gyara.
A daidai wannan lokaci muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Wannan shi zai tabbatar muku da cewar ba wanda yake ba da mulki sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma komai a hannunsa yake. Saboda haka da wanda suka so daban da wanda ba su so muka taka wannan matsayin ba, da 'yan shige da fice, kowa ya tofa albarkacin bakinsa, kuma abubuwan duk da aka yi mun gani kuma mun ji.
Allah ya yi.
Sai yaya?
Saboda haka daga yau sai yau dokarmu ita ce ba wani wanda zai ba da gidan haya a cikin garin nan. Ba mu san wa za a saka a gidan hayan nan ba, kuma ba mu san daga ina izo ba.
A kana kunne a ji abin da ake faɗa.
Kuma bayan haka daga yau sai yau duk wanda zai sai da wani fili ko wani gida ba tare da mun gani ko mun ji ba, wallahi mutum zai ɗanɗana kuɗarsa.
Da gaske?
Don haka wannan maganar da wanda ya zo da wanda bai zo ba ta isa gurin kowa.
Saƙo ne.
Bayan haka duk wanda ya san yana da ya budurwa wadda za a yi mata aure, a ce an yi maganar kawo kuɗi, to wannan sai mun san waye zai kawo mata kuɗin aure, kuma sai mun san wane ne, kuma daga ina ike. Sannan wannan kuɗin auren da za a kawo ba a hannunka kai uban ya zai zauna ba, dole mu za a kawo wannan kuɗin mu ajiye, saboda mu ne muke da gari, mu muke da ikon gari, mu muke da ikon kowa a cikin gari. Ina fata an ji ko?
Maliman ana ji ko? In an je an sallah a masallaci a sanarwa da al'umma.
Daga yau kuma duk wanda zai yi wata huɗuba a masallaci na Juma'a sai an kawo mana ita a rubuce. Me za a ce, me za a tattauna akan wannan huɗubar. Kowane masallatai, da na 'yan ɗariƙa, da na 'yan kowa ma, har da na 'yan bid'ar. Kowa da kowa sai mun ji wata me za a tattauna akan huɗubar da za a yi. Yauwa, duk wanda zai huɗuba ta masallaci, kowane masallaci ne, to sai mun ji wannan huɗubar an kawo ta kafin Juma'a, an karanta mana me za a tattauna a kai, me za a faɗa.
Alhaji ana ji dai ko? A kada kunne da kyau a ji saƙon nan. A isan mana da inda mai gari ya faɗa haka za a aiwatar.
Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wa'azi ma sai mun ware wanda za su yi wa'azi a cikin garin nan. Yauwa, sai mun ware wa'azi ma, ba zai yiwu a zo a yi ta ci barkatai ba.
Yauwa.
Kowa ya zama malam. Kowa ya faɗi san ransa, ya yi abin da ya ga dama, ya zagi wanda yake so, ya aibata wanda yake so. Yau in kana son ka zagi wani sai ka fake da addini, kai ta zage-zage. Yau daga yau sai mun ji me za ka tattauna, me za ka ce. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ba ga kuna fara ba. Kowa ya fara a fuskar sa mu ga zahiri.
Mai unguwa komai kake so a bar maka. Mai unguwa komai ka ɗauka.
Yawwa, yanzu abin da nake so da ke, idan kika je ki ce mata adashin nan ɗaukan farko nake so. Abin da yasa nake son ɗaukan farko nan saboda bikin Mariya. Saboda bikin Mariya nake son adashin nan ɗaukan farko, ki gaya mata, ki jajjada mata saboda bikin nan na shiga adashin nan. Da Allah ta yi ƙoƙari ta haɗa min ɗaukan farko. Kin ji ko?
Umma, kina gani ko za ta yadda a ɗaukar farkon nan? Kina ganin wanda ma suke son na ɗayan, kin ga Umma suna da yawa. Umma, da kin yi haƙuri kin zauna a na huɗunki kamar yadda kuka yi da ita. Kawai ki haƙura ki zauna a na uku ko na biyu. Kin ga ita ma yanda ba a takura mata ba.
Ke ina ruwanki? Ke ba ke ce mai adashen nan ba. Ke kawai 'yar aike ce. Ki wuce ki tafi ki je ki gaya mata abin da na gaya miki. Kuma ki sauri kada babanki ya dawo. Kin san dai halinsa, idan ya dawo ba ke ba ni ma ba bari na zai yi ba.
Salamu alaikum.
To, shi nan ma ya dawo. Wa alaikas salam.
Alhamdulillah. Yawwa. Amma yau harka warwara. Tabarakallahu masha Allah.
A'a, mai gida, me ya faru?
Hakan mu ya cimma ruwa. Ai burin ya cika. Yau an naɗa mai unguwa. Kujera ta dawo hannunmu yau sai abin da muka yi. Wanda duk yake ganin ina baƙin ciki da mu, Allah sai dai tattara kansa ya bar garin nan. Mu yanzu harka ta buɗe kwashe-kwashe. Yanzu nan zaki kwanan nan zaki ga mun yi ɓandam. Ke ma za ki canja kwanan nan zaki ga yadda za a yi. Tunda harka ta samu a hannunmu. Yau duk da aka naɗa Habu mai unguwa kuma ina muke da yauran wata matsala? Babu yauran wata matsala.
Ai mai gida, abin da nake gaya maka ba za ka taɓa yarda da shi ba. Kada ka manta fa shi ma kafin shi kakansa ya yi, sannan babansa ya zo ya yi, sannan aka zo shi. Mai gida, idan fa ba mutuwa ma akwai tsufa.
Wai Zainab, Wai da yaushe kika zama malama ne? Har kika kama wa'azi? Ban so turmi na ajiye a nan gidan kina hawa kina yi makota suna ji ba. Ni za ki wa'azi? Na ce ni za ki wa'azi? To na so turmi a nan gidan ajiye ki dinga wa'azin. A nan wannan ne ta kwalliya.
Eh, aikenta zan yi yanzu nan ta je ta dawo.
Ke, ni ma fa yanzu dole in tsaya in sa tsaro a gidana. Domin yanzu idan nake da ba haka nake ba. Yanzu na zama babban mutum, ina gaya miki. Saboda kai ta yi haƙuri, ba wani magana ake yanzu. Yayan makota sun zo su zaki dinga aika, amma ban da ita ta zama 'yar manya. Ina gaya miki. Ko ba ciki. Shiga ciki ki gida. Shiga ciki.
A dai ba a hankali.
Ai me? Kin ga zan ki fita daga ido na. Ki fita daga ido na sai ina fa gaya miki.
A dai ba a hankali. Sha ne a dai ba a hankali.
Ke Zainab, ki fita daga ido na fa.
Mai unguwa, gaba mai unguwa namu. Mai unguwa baya buƙatar a masarai. Mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa.
Kin san abin da yake tafe da ni?
A'a Umma.
Na zo ne domin in gaya miki. Kin ga dai mijinki shine mai unguwa. Kamata yi akan yadda za ki ringa lura shi da mai gidanki. Saboda kin ga ke matarsa ce. Kuma duk yadda kika nura shi da shi, ta haka zai tafi.
Gaskiya ne Umma, wallahi ko ni kaina abin yana damuna. Amma fa kin ga tun ranar farko ya zaunar da ni ya faɗa min akan duk abin da zai shafi harkar mulkin sa kan na fara na sa baki. Kawai na tsaya iya mazaunina na matarsa. Ba ni da damar da zan masa magana.
To ai baki sani ba. Ke ai matarsa ce. Kin san ta sigar da zaki biyo masa ba da faɗa ba, ba da tashin hankali ba, ki rarrashe shi, ki gaya masa domin ke ki gyara rayuwarsa, ke ma ki gyara taki. Ba da faɗa ba, ba da tashin hankali ba. Sabida me? Sabida idan kika yi haka, kin taimake shi, kin taimaki kanki.
Gaskiya ne Umma. Insha Allah zan iya ƙoƙari.
In ya gyaru, kin gyaru. Amma in za a zage shi, ke ma za a sa da ke. To a kula dan Allah.
Insha Allah.
To ni zan koma.
A'a, Umma, komawa kuma?
A to
Ke daga kin zo sai ki ce za ki koma?
To.
Ni na ga ruwan ma baki wani sha sosai.
A na sha wallahi, Allah shi albarka. Allah ya bada zaman lafiya da Allah a kula da duk abin da ake faɗa, a ringa jin abin da ake faɗa.
Insha Allah.
Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
Allah ya tauna maƙotanka sun ƙi Allah ya so ya za ki ke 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 ɗaya ina za ki? Baki san da wa muke tare ba ne?
Na sani mana.
Baki san sabon mai unguwa ne wanda aka naɗa ba, kuma shine lokacinsa a yanzu kika zo kika huce gantar gantar, ba za ki tsuguna ki gaisuwa ba, ba ki da hankali.
Ke yar gidan wace ce ke a garin nan? Na ce waye babanki a garin nan?
Yi magana mana.
Magana baki san mutuncin manya ba? Ko babanku ne ya zo wucewa ya gan mu tsayawa zai yi rasa saboda rashin mutunci. Kuna ganin kun girma ko wuyanku ya isa yanka, an bar gashi a waje kasiyatin ariyatin rashin mutunci. To wallahi wannan abun ba za mu bashi wannan ya tafi sasakai mu bako kuna shirman banza a cikin unguwa ba. Kuna yawan kaɗibure, yawon tazubar, yawon gantali, yawon raba turadu.
Gyara miji mana, gyara ko mun take ki abu.
To wai ni karamar yarinya ce da za ku tare ni ku yi mun faɗa? Ni fa ba yarinya bace ba, har aure fa na taɓa yi.
Au. Har kin taɓa aure?
Eh.
Su bar maka in ka ce ta.
Ki san darajar mijin bane aka rabu ko kuma a'a rashin mutuncin kuka fi ƙauna, yawon kaɗibure, yawon raba turadu.
Ta da ji da shi.
Eh?
Wannan duk inda kike wannan ba yar mutunci muke, duk in uban kike sai mu zakulo shi. Cikin ga mu tare garu. Kama hanya ki wuce. Wuce. Kaga wannan?
Dole ta yi.
Baka jin bayanin da take cewa tana ha aure ta taɓa yi? Ai rashin mutunci ne ya raba auren. Ai wannan ta san mutuncin Turabi.
Gyara gaba, gyara, ga kuce, kauce to.
Garaɓasa, garaɓasa, ciki lafiya, baka lafiya. Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take, babu maganar him ko ɓacin rai. Ka biya kuɗinka na zuwa umara ko aikin haji, ka zo kana da ka sani. An tanadan muku accommodation ɗinku, an tanadan muku motar da za ta kai ku, ba maganar wani agent ya ɓata maka rai. Ciki lafiya, baka lafiya. ZZ Global Traveling and Tours, Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take don jin daɗin ku, don jin daɗin kowa. Kar ku sake a baku labarin wannan garaɓasa. Wannan haka yake. Masu buƙatar adireshin mu, muna nan a jihar Kano, Zaria Road, number 23, Gadan Lado, daura da GT Bank. Sai kun zo, naku, namu, nasu, na kowa. ZZ Global Traveling and Tours Limited, Muzdalifa Traveling and Tours, sai kun zo.